Jama'a masu kallonmu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da za mu gabatar muku da labaranmu na yau Juma'atu babbar rana. Muna 2 ga watan Jumada Sani, shekarar Hijiriya ta 1445, wacce ta daidai da ranar 15 ga watan Disamba, shekarar miladiya ta 2023. Masu kallon mu da sauraron mu, tare da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda za mu fara bayyana muku da cewa ministar kula da sha'anin ilimi a Nijar, Dr. Elizabeth Sherif, ta jagoranci bikin karɓar wa'insu kalasosi guda biyar wanda ƙasar China ta gina a makarantar boko ta Ecole wato Bukoki N da ke nan birnin Yamai, domin kawo ƙarshen yin amfani da ɗakunan zana a cikin makarantun boko. An gudanar da bikin ne a ƙarƙashin jagorancin jakadan ƙasar China a Nijar, Jiang Feng. A jawabinsa ya ce a shirye suke su tallafa wa ƙasar Nijar a fannin bunƙasar ilimi a Nijar ƙin. An musu lakanin suna Ecole de l'Amitié Chine Niger domin ƙarfafa dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Daga nata waje, ministar ilimi Elizabeth Sherif ɗin ta yi godiya ta musamman zuwa ga ƙasar China da sunan shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, da sunan gwamnatin riƙon ƙarya na ƙasar Nijar. Inda ta ce wannan kalasoshi guda biyar da aka gina a wannan makaranta ta Ecole Bukoki N za su taimaka sosai a wajen kawo ƙarshen hatsarin gobara da aka saba samu sakamakon wato yin amfani da ɗakunan zana a cikin makarantun bokon. Ta ce makarantar Bukoki N tsohuwar makaranta ce wacce a halin yanzu tana kumshe da ɗalibai 1,069, daga ciki akwai ɗalibai mata 555. Asusun nan na ceton ƙasa wanda sabbin magabatan ƙasar nan suka kafa na ci gaba da karɓar taimako da gudunmuwar al'ummar ƙasa na gida da na ƙasashen ƙetare. Ko a yau ma Madam Bira Raki Jarmakwai ta karɓi wasu taimakon daga hannun 'yan ƙasa. Kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto na Baro Arzika.
Daga cikin waɗanda suka ba da gudunmuwarsu a ranar yau ɗin nan 15 ga watan Disamba akwai ƙungiyar 'yan wasan sambo waɗanda suka ba da jika 100. Haɗin gwiwar kamfanonin hajji da umara sun ba da miliyan 3 na sefa. Al'ummar garin Sambo da ke cikin ƙaramar hukumar Bitin Koji sun ba da jika 225. Ma'aikatan ɗakin bincike na ma'aikatan ministan gine-gine sun haɗa miliyan 1. Ma'aikatan ofishin ministan gine-gine da sufuri sun haɗa jika 850 na sefa. Al'ummar garin Konguguru jika 205. Al'ummar garin Mai Talakiya miliyan 1 da jika 210. Ƙungiyar tsofin ɗaliban makarantar Emeg miliyan 1 da jika 40 na sefa. Madam Shebu na Maryama jika 50. Halima Mamman Gambo jika 5 da rabi. Kwamitin sa ido akan biyan malaman makarantar da aka ɗauka aiki na dindindin a shekara ta 2014 bashin albashin da suke bin gwamnati jika 310. Ƙungiyar masu makarantun boko na sakandare masu zaman kansu sun ba da alawus alawus na karatu wato burs 549, kwatankwacin miliyan 365 da jika 900 na sefa. Tawagar garuruwan Tunfals da Yanta da ke cikin gundumar Filingué sun kawo kuɗi miliyan 2 da jika 500 na sefa. Ƙungiyar tsofin ɗaliban makarantar Emayir jika 500. Mambobin ƙungiyar tsofin ma'aikata da suka yi ritaya farar hula da sojoji ƙarƙashin jagorancin kwamandan Umaru Garba jika 400 na sefa. Al'ummar garin Losa Gungu miliyan 2 da jika 200. Al'ummar unguwar Ɗanza Makwara cikin birnin Yamai jika 324. Sannan wata ƙungiyar WhatsApp M4 ta ba da jika 95 da dala 140 na sefa.
Ƙungiyar farar hular nan da ake ce ma Dynamic Citoyen ta gudanar da wani taro a ranar yau wanda a ciki ta fitar da sanarwa inda ta yaba ma irin ci gaban da aka so mu samu a fuskar ƙungiyar CEDEAO. Ƙungiyar ta ce a shirye take ta dafa ma hukumomin mulkin riƙon ƙwarya na ƙasar Nijar domin su yi aikinsu ta hanyar lalima kuma a cikin kwanciyar hankali, zaman lahiya da kwanciyar hankali ya dawwama a ƙasar mu ta Nijar. Inda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da Baro Arzika ya haɗa mana.
Wannan sanarwa da ƙungiyar ta Dynamic Citoyen ta fitar a ranar yau ta biyo bayan taron da ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma CEDEAO ta yi a ranar 10 ga wannan watan na Disamba a birnin Abuja na tarayyar Najeriya.
Taron da ya ba shugabannin ƙasashe mambobin ƙungiyar daman tattaunawa tare da yin shawarwari akan halin da ake ciki a ƙasar ta Nijar biyo bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Ƙungiyar ta Dynamic Citoyen ta ce ta yaba da ci gaban da aka samu a wajen ƙungiyar ta yawo, wadda a can farko ta ƙalubalanci sabbin magabatan ƙasar ta Nijar.
Sun tsaida abubuwa zuwa kawo haka. Na farko shine suka ce sun amince da abin da ya faru 26 ga watan Juye, sauyin mulki ne. Sun amince da wa'anda suka yi sauyin mulki su ne ke da karaga ta riƙon ƙasa, kuma su ne cigabannin ƙasar Nijar. Kuma suka ce a wannan fanni za su sa manzannu guda uku wa'anda za su kula da tahiyar da tattaunawa tsakanin hukuma ta soji ta CNSP da ECOWAS, su ga lalle an yi ajanda na riƙon ƙwarya, kuma an sa hanyoyi wa'anda za su sa wannan riƙon ƙwaryar a yi shi cikin lahiya, a ƙare shi cikin lahiya, ya zamanto an yi shi ba a cikin tarnaƙi ba, an yi shi a cikin lumana, an ƙare shi lahiya. Kuma na uku shine za su sassabta takunkumi wanda aka samu Nijar idan lalle kam sun ga wa'annan mutane, wa'anga sozawa suna da niyyar su dawo ga hanya ta demokrasiya.
Ƙungiyar ta Dynamic Citoyen ta ce a shirye take tare ka hukumomin riƙon ƙwarya, hasali ma ta ba majalisar ƙoli ta CNSP da gwamnati shawarwari na gari da za su ba da damar tafiyar da mulkin riƙon ƙwarya lami lafiya cikin mutunci da tsanaki, tsarin da zai ba da damar damawa da dukkan ɓangarorin al'umma domin fuskantar maye-mayan ƙalubalen da ƙasar ta Nijar ke fuskanta.
Mu 'yan sulhu ne, mu ba mutane ba ne wa'anda ke son a kama a ƙyaga. A'a, mu 'yan zaman lahiya ne, so muke komi a yi shi cikin kwancin hankali, a yi shi cikin imani. To don shi ne muke son hukuma ta soji da 'yan ƙasa su kama wannan hanya wadda ECOWAS ta buɗa domin a yi sulhu da ita. Wannan sulhu shi ɗaya ne, ita ɗaya ce hanya wadda sahihaha ce za ta sa a dawo ga tafarki na demokarasiya cikin kwancin hankali, ba cikin an munzunta ma mutane ba ko an wulaƙantar da wannan da wancan. Mu duk abin da muke so ne muke 'yan ƙasa su haɗa kai a yi riƙon ƙwarya ga a ƙare shi lahiya. Na biyu shine ko mutum ƙoli na Dynamic Citoyen ya ce a shirye yake, dama a shirye yake a matsayin shi na gungu na mutane waɗanda ke son zaman lahiya, waɗanda ke son a tahiyar da komi cikin lattijantaka, ba a cikin rikici ba, a cikin harwatsi ba, a cikin rigima ba, ba a cikin rishin hankali ba. A'a, an dawo da hankali na al'umma, an yi amfani da shi domin ƙasa ta samu ta ci gaba.
Ƙungiyar ta Dynamic Citoyen an kafa ta ne biyo bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata, kuma ta ƙunshi dukkan bangarori daban-daban na al'ummar ƙasar ta Nijar domin rakawa da dafa ma majalisar koli ta CNSP da gwamnati don a gudanar da riƙon ƙwarya cikin kwanciyar hankali.
Gwamnan jihar Dosso, General de Brigade Iro Umaru, na ci gaba da yin rangadi a cikin jiha. A halin yanzu Gwamna ya kasance a ƙaramar hukumar Dogon Kirya da ke cikin gundumar Dogon Dutse. Isa Sale da Harisu Garba sun aiko mana da rahoto a kai.
Bayan karamar barikin Falwala a cikin gundumar Loga, gwamnan jihar Dosso Janar Iro Umaru da wata babbar tawaga ya kasance a ranar Alhamis a karamar barikin Dogon Kirya, gundumar Dogon Dutse. A dangance da wannan ziyara tasa ta faɗakar al'umma zuwa ga fanni na tsaro a cikin wuraren da sozawa ke gudanar da ayyukansu.
Na isar da godiya ta musamman ta General de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban majalisa ta ceton ƙasa, da dukkan makaraban shi wanda suke mamburkin majalisa ta ceton ƙasa da gwamnati na yanzu na riƙon ƙwarya. Kayan in zo nan, yayan kwanaki kaɗan da na je Falwal da Loga, to duka don kwatanta muku da dalilai wanda suka samu ka zo nan, kuma isa da jawabin da ya kamata mu jawo hankalin mutane bisan shi, kuma saurare su abin da suke faɗa wanda za mu amfani da shi don mu ƙarfafa inda za mu sa ƙarfi a samu zaman lahiya da kwanciyar hankali da fahimtar juna, kuma da cin gaba da al'amuran na yau da kullum da hulɗa muke tsakaninmu. Abin da ku dogara da shi shine, kun sani tun 26 yau 'yan watanni 4 kenan da suka wuce, ƙasa Niger ta canza alƙibla, kuma da ya samu kamar cikin wani hali da yawa halluka za a cewa. Abin farin ciki shine bayan godiya da mai martaba shugaban ƙasa Daraman Tchiani ya ci isar da ku, kuma ya ci ba kuzari, dukkan al'umma da suka tashi kamar mutum guda ɗaya suka fahimci da abin da ya sa aka yi wannan canza alƙibla a ƙasar Nijar, kuma su kawo cikakken goyon baya 100%, kuma suna nan suna ci gaba da yi bayan wannan gidauna da aka buɗa ta ceton ƙasa, suna yin bakin ƙoƙarinsu. Wannan gidauniya ba an ce lalle ana amfani da yawan da mutum zai badawa, abin da ake buƙata, abin da kai kari ka ba da shine yake da mahimmanci da abin za ka badawa kyan shine yake so amma kowa ya gane. Kuma Allah yarda, insha Allah, tun Litinin shekaran jiya, kwana 2 da suka wuce, akwai so za an aika wajen Loga da Falwal, kuma nan ma da sai mun zo don da suna yanzu halin yanzu suna sukukutan kamfani guda za su riƙa zagayawa, sozawan ƙasa ne waɗannan. Bayan haka nan ba da sozawan ƙasa ba za kawai za a aiki, har jirage na sama suna zuwa, ƙari zai dawo nan wajen don a ƙara samu kwanciyar hankali.
Kafin ya bar wannan al'umma, gwamnan jihar ta Doso Iro Umaru ya karɓi wani abinci wanda ya tashi har buhu 10 domin ba wannan jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukansu na ƙaramar barikin Dogon Ƙirya daga wannan kwamiti na ƙaramar bariki mai kawo goyon baya zuwa ga majalisar koli ta ceton ƙasa.
A jihar Damagaram kuma an gudanar da wani muhimmin taro wanda aka zamna kuma aka yi nazari a kai na ganin cewa an sabunta biran wato Ligue Sportif na jihar.
Tsawon shekara 4 suka yi suna jagorancin wannan ƙungiya ta wasan ƙwallon ƙafa a cikin wannan jiha ta Damagaram. To a safiyar yau wannan mambobi na biro mai barin gado sun bayyana da irin aikin da suka zartarsa a gaban magabata na jihar Damagaram, ganin tsawon shekaru 4 da suka yi na jagorancin wannan ƙungiya ta wasan ƙwallon ƙafa. Shugaba mai barin gado Mamman Sani, wanda aka sani da sunan Nani, a cikin jawabin shi ya kai godiyar shi da duka mambobi nashi wanda suka goya mashi baya suka zartas da wannan aiki tsawon shekara 4 a cikin wannan jiha ta Damagaram, wanda yana a cikin jawabin nashi ya bayyana cewa an samu sakamako na gari, wanda kuma a yau ya ce wannan wa'adi na jagoranci da suka yi ya zo ƙarshe, kuma suna fatan sabbin mambobi da za a ɗora ma yauni a bisa kan wannan jagorancin ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta jihar Damagaram su samu sakamako na gari a fuskar wasan ƙwallon ƙafa a cikin wannan jiha ta Damagaram. Daga nashi waje, shugaban majalisa ta birnin Damagaram Abdulrahim Balarabe a cikin jawabin shi ya bayyana cewa ƙwarai babu shakka a fuskar wasan ƙwallon ƙafa a nan jihar Damagaram a tsawon shekaru na baya, kowa ya sani yau aka ce wasan ƙwallon ƙafa ne a cikin wannan ƙasa tamu, jihar Damagaram in bata sahu na farko tana sahu na biyu. To a wannan 'yan shekarun sun sha da baya, shi kuma ya danganta da irin sarrai da ake yi. Yana da kyau a hudda wannan sarrai, a sa kishi na jiha, duk wanda za a dora ma yauni su zuba wannan jiha a mai da wannan kima ta wasan ƙwallon ƙafa a cikin wannan jiha ta Damagaram. A cikin jawabi nashi na buɗe wannan zaman taro na sabanta biro na Ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa na jihar Damagaram, gwamnan jihar Damagaram Kwananan Isu Labo, a cikin jawabin shi ya kai godiyar shi da duka mambobi na wannan ƙungiya ta wasan ƙwallon ƙafa wanda suka yi tsawon shekaru 4 na jagorancin wannan ƙungiya. Ya ce babu shakka ba a ce a ƙwallon ƙafa a jihar Damagaram ya ja da baya kwata-kwata. To ana iya cewa akwai irin gyaran da ya kamata a yi, kuma yana sa ran wannan sabbin mambobi da za a ɗora ma yauni za su ɗauki yaunin jagorancin wannan ƙungiya ta wasan ƙwallon ƙafa, wanda yau wasan ƙwallon ƙafa a duniya duka shine a sahun farko. Kenan yana fata a ce jihar Damagaram ta maido wannan kimar tata a ɓangaren wasan ƙwallon ƙafa. Daga nan gwamna ya ƙaddamar da buɗe wannan zaman taro na sabanta wannan biro na ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta jihar Damagaram, wanda ya ba su damar cewa ƙwarai wannan su ne za su zaɓen wannan. A cikin wannan wanda za su yi zaɓe, ƙuri'a 16 ce ya kamata a ce yau an same ta a cikin akwati. To amma dai akwai ƙungiyar da bata samu damar halarta, ƙuri'a 14 ce ya kamata a samu. Daga nan aka bayyana musu irin ƙa'idodin da ya kamata a bi na sabanta wannan biro. To daga nan aka ce akwai irin hanya da za a bi. Hanya ta farko, ana iya sa ƙuri'a a cikin akwati, kuma akwai hanya ta biyu wanda kowa yana iya ɗaga hannun shi ya ba da dama cewa ya ba da goyon baya ga 'yan takarar wanda zai nemi wannan gurbi na shugabanci. Mu ƙara tunatar da ku, ɗan takara ɗaya tilo ne aka samu, shine Ilu Muhammadu. Daga nan dukansu suka ba da goyon bayan su 100% bisa kan wannan ɗan takara Ilu Muhammadu. A halin yanzu dai sabon shugaba na ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta jihar Damagaram Ilu Muhammadu ne. Bayan an zaɓe shi ya mu ƙarin bayani kamar haka.
Allah ƙara haɗin kai tsakaninmu, kuma Allah ba mu dama mu cimma gurin da muka sa gaba. Guri da muka sa gaba guda ɗaya ne kawai, harkar balo ta holhodo a region in Zinder shine guri guda wanda muke da. Kuma duka wanda yake da hannu, wanda ya ga yana da wani abu wanda zai kawo don mu cimma wannan gurin namu, kowane ne, ƙofa tana buɗe. Aiki a cikin league da aiki a cikin club daban ne. Aikin club, in baka cikin club baka iya aikin club, amma aikin league aiki ne na buɗe na kowa. Duk wanda yake iyawa, ƙofa a buɗe take, hannunmu a buɗe, zan mu tarbi kowa. Duk wanda ya san zai kawo wani ƙoƙarin shi, muna fata Allah sa kowa ka ƙoƙarin shi, mu yi aiki cikin lahiya, saboda region in Zinder ce muke ma aiki, kuma ƙasar mu ce muke ma aiki. Kuma muna fata Allah Ubangiji ya taimake mu, kuma Allah ya ba mu sa'a, kuma Allah ya sa mu yi wanga aikin lahiya, mu ida lahiya. Kuma wanda suka ba mu amana, Allah ba mu ƙarfi, amana da suka ba mu ma ya gamanto mun cika wannan amana cikin mutunci, cikin diyauci.
Mu bayyana muku a ƙarshe, bayan an girka wannan sabon biro na ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta jihar Damagaram, sun kai ziyara ta ban girma ga ofishi na gwamnan jihar Damagaram Kwananan Isu Labo, inda mai girma gwamnan jihar Damagaram ya musu galgadi na bayyana musu da cewa babu shakka su ɗarmi niyya ta maido wannan kima ta wasan ƙwallon ƙafa a fuska wannan jihar ta Damagaram, wanda kuma babu shakka daga nasu ɓangare za su kama musu don wannan batu ya inganta a fuska wannan jiha ta Damagaram.
Yanzu kuma sai mu leƙa ƙetare domin su ma mu ga irin wainar da suke toyawa a tare da Baro Arzika.
Mu so matakaitattun labaran duniya da ƙasar Burkina Faso, inda wani farmaki na haɗin gwiwa da sojojin ƙasar suka kai ya ba su damar ceto garin Barabule da wasu garuruwan yankin arewacin Jibo har zuwa iyaka da ƙasar Mali. Ɗaruruwan 'yan ta'adda ne suka mutu a cikin wannan farmakin, sannan sojojin sun yi nasarar karɓo motoci da tankokin mai na soja da 'yan ta'addan suka warta a can baya, yayin da wasu kuma da dama aka lalata su a cikin farmakin. Kana sojojin sun kwato wasu makaman yaƙi masu yawa da dabbobin da 'yan ta'addan suka sata. A ƙasar Demokradiyyar Congo, kimanin sati guda ya rage kafin zaɓen shugaban ƙasar. A daidai wannan lokacin 'yan takarar na ci gaba da gudanar da tarurrukan gangami don faɗakar da magoya bayansu. Sai dai rahotanni na cewa a yankin gabashin ƙasar, mutanen da suka bar garuruwansu a dalilin hare-haren 'yan tawayen ƙungiyar 'yan Ventura ba za su samu su yi zaɓe ba. Wakilin hukumar zaɓe mai cikakken 'yanci CENI ta ƙasar a yankin gabashin ƙasar ne ya tabbatar da haka a ranar Talata da ta gabata. A ƙarshe, dangane da yaƙin da ake yi tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙungiyar Hamas ta Falasɗinawa, gwamnatin ƙasar ta Falasɗinu ta nuna rashin jin daɗinta a ranar jiya game da hotunan wasu sojojin ƙasar Isra'ila da aka nuna suna sallah da addu'o'i cikin masallacin garin Jenin. Sojojin ƙasar ta Isra'ila sun kai wani farmaki a ranar Talata da ta gabata a garin na Jenin da wani sansanin 'yan gudun hijira, inda suka kashe Falasɗinawa kimanin 10.
Gwalgwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu.
A madadin Baro Arzika da ya shirya mana tare da taimakon Rakiya Ada Burema da ta haɗa hotuna, ni da na gabatar ke muku fatan mu kwa lafiya, ma'asala.